Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Idan yau ka saba ka fara cin karo da wannan shafi namu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan ka yi liking, idan kuma da hali ka yi commenting. Mun gode. And my battle begins. In ji Jidda. Neman admission, samari, aure ko karatu. Yaushe za ki yi aure? Samari 'yan yaudara da 'yan isa. Duk yanzu zan yi facing ɗinsu in full scale. Am I really ready? Na tambayi kaina. Ni dama haka nake a rayuwata, ina da tsoron canji. Na gwammace in ta jure halin da nake ciki akan in nemi canji, sai in ta jin tsoron irin ƙalubalen da zan fuskanta a sabon babin da zan buɗe. Ba wannan babi ne da dole dole in buɗe shi. Ba wai shawara ta bace ba, a'a, dole ne. Tunanin cewa aure yana daga cikin abin da wannan sabon babi na rayuwata ya ƙunsa sai ya dawo min da tunaninsa. Do, dama ba wai tafiya tunanin ya yi ba, ba sai na ji son ganinsa ya dawo min sabo. Sai na ji a raina ina addu'ar ina ma ya zo ɗaukan ƙanwarsa. At least na san zan raka ta mota ko kaɗan ne, sai in samu damar satar kallonsa ko da kuwa ba mu yi magana ba. Mufida ce ta katse min tunanina ta hanyar zuwa ta ɗane min jikina tana ihun murna. Daga nan komai ya rikice, muka fara bin malamai muna yi musu sallama, su kuma suna yi mana nasiha a kan rayuwa. Waɗanda already aka zo ɗaukansu kuma suka fara tafiya. Ana ta exchanging phone numbers, musamman a gurin waɗanda suke da waya. Mu kuma waɗanda ba mu da ita sai muke bayar da wayar wani da za a same mu tare. Ni dai wayar umma na nake bayarwa. Muna cikin haka aka zo kiran Mufida. Nan take na ji cikina ya murɗa sosai kamar zan je toilet. Muka kama hannun juna muka fito daga hall ɗin tare. A raina ina son in raka ta ko Allah zai sake sa ni in yi arangama da shi. Har mun yi nisa sai kuma na ja na tsaya ina tambayar kaina, ina ajina yake? Ai ba don Allah nake da niyyar raka tan ba, sai don in gan shi. In dai har shi ne ya zo ɗaukan ta, zan so a ce shi ma yana son ganina. Don haka shi zai aiko a kira ni, ba wai ni in je kafin ma ya neme ni ba. Sai na saki hannunta ina girgiza kaina. Ki je kawai Mufida. Na tuna na yi mantuwa a hostel kuma na san an kusan zuwa ɗauka nan. Ki je kawai, za mu yi waya in na je gida. Ta tsaya tana kallo na, daga dukkan alama ba ta ji daɗin maganata ba. Kuma na saka ran za ta yi retaliating, amma sai na ga ta gyaɗa kai ta ce, "Shi kenan, Allah ya kiyaye hanya. Ki kira ni fa kina zuwa gida. Ki gaida Umma da Amira." Na ce, "Za su ji, ki gaida kowa." A raina ina son ko saƙon gaisuwa ne in aika masa, amma pride ya hana ni. Na juya na koma inda na fito. Sai dai ban gama sauraron labarin da Maryam take bani ba, duk da ba fahimta nake yi ba. Sai ganin Mufida na yi a gabana, gabana ya faɗi. Muka tsaya muna kallon juna, sannan muryar ta can ƙasa ta ce, "Ki zo wai," in ji yaya doctor. Gabana ya faɗi har wani gumi na ji ya karyo min. Kafin in ba da amsa sai ta juya ta fita. Wani side na zuciyata ya ce min in yi zama na kar in je. Wani kuma inda already dama yake ɗaukan ɗaukin ganinsa ya fara tsallen murnan ganinsa. Na san babu yadda zan yi in rarrashe shi haƙura, don haka na tashi na bi ta a baya. Har ta yi nisa saboda sauri take yi, ni kuma ban iya sauri ba, kuma ba zan yi saurin zuwa saurayi ba don kawai zan je in gashi. Sai kawai na ci gaba da catwalking abina. Sai kuma na ga ta tsaya can nesa kaɗan da inda na ga mota irin wadda ran nan suka zo a irinta. Na ƙarasa kusa da ita na tsaya, ni ma ban ce komai ba. A raina ina jin babu daɗi abin da ta yi min. Ta jiyo tana kallo na sannan ta ce, "Daga Abuja yake, suna can shi da Daddy. Ya ji yau zan yi graduating, shine ya ɗauko hanya tun asuba ya taho don yana so ya zo ya ganki. Ba wai don ya ɗauke ni ba." Na bi ta da kallo ina jin zafin maganarta kamar suga a cikin zuciyata, amma kuma bana jin daɗin yanayin da take yin maganar da shi. Ban ba ta amsa ba ya buɗe ƙofar mota ya fito. Numfashina da bugun zuciyata duk suka tsaya a tare. Ya saka shadda ruwan zuma kansa da hula ba kamar ranar nan ba.
Sai na ji na kasa tantance yaushe ne ya fi kyau, ranan nan ko kuma yau. Na taka a hankali na tafi inda yake don na san ni yake jira, kuma na san in ban je ba zai iya tahowa. Kuma inda muke tsaye ana iya hango mutum tun daga exam hall ɗin da sauran ɗaliban suke ciki. Kafin in ƙarasa na ga ya zagaya ɗaya side ɗin motar, ya buɗe ƙofar gidan gaba, sannan ya tsaya a bakin ƙofar tare da yi min nunin cewa in shiga da ɗayan ƙafa hannunsa. Fuskarsa ɗauke da irresistible murmushi. Na je gabansa na tsaya, idanuna a cikin nasa, sannan a hankali na sauke idona ƙasa. Na ga ƙofar motar ɗaya buɗe, na kuma fahimci me yake nufi da hakan, amma na yi ignoring. "Sannu da zuwa," na faɗa da sassanyar muryata. "Yauwa, na gode," ya amsa. "Bismillah," ya faɗa yana sake nuna cikin motar da hannunsa. Na ɗaga kai ina kallon fuskarsa amma ban shiga ba. Sai ya ce, "Ba cinye ki zan yi ba fa, I promise. Ina so ne mu yi magana, amma ba na son mu yi a nan saboda," ya nuna jama'ar da suke ta zirga-zirga a wajen. Na gyaɗa kaina, zan so in ji abin da yake so mu yi magana a kai, amma ba zan so Abba ya shigo ya ganni a tsaye tare da wani wanda bai sani ba. Ƙwaƙwalwata ta yi ƙoƙarin tuna min da cewa gwara ya ganni a tsaye tare da wani akan ya ganni a cikin motar wani, amma sai zuciyata ta yi saurin kawar da wani ɗin don tana so ta farantawa abin sonta. Na sunkuya na shiga motar na zauna tare da ɗaura 'yar ƙaramar jakar hannuna a kan cinyata, idanuna a kan hannayena. Ina jin sa ya rufe ƙofar, sannan ya zagayo seat ɗin driver ya buɗe ya shigo tare da rufewa. Na riƙe numfashina ina jin rashin dacewar zamanmu har cikin zuciyata. I had never been so close to namijin da ba muharramina ba kamar haka. Na kasa ɗaga ido in kalle shi, amma ina jin idonsa a kaina. Na ɗan ja hijabi na ina ƙara rufe cinyoyina da suka bayyana kasancewar wandon uniform ne a jikina kuma hijabinmu ba shi da girma sosai. Sai kuma na tuna cewa ban gaishe shi ba. "Ina kwana?" Na faɗa da muryar da na ji kamar ba tawa ba. Bai amsa ba sai kallo da ya ci gaba da yi yana kallo na. Na fara tunanin in buɗe motar in fita, sai na ji ya ce, "Wai don Allah in tambaye ki Jidda, ke wace tribe ce?" Na ɗago da sauri muka haɗa ido. Sai dai ban yi mamakin tambayar tasa ba, saboda na sha jin irinta a gurin mutane da yawa. Ya ce, "Ina ganin ki ranan, sai na yi tunanin Bafulatana ce, sai dai da na kalla sosai sai na ga cewa ba ita ba ce ba, and definitely not Hausa and not Kanuri. No, bayin nan ba su da wannan kyau." And I thought about Shuwa, but idanunki ba irin nasu ba ne ba. Idan ma su ne, to an samu mix. Ba don kalar fatar ba kuma zan iya cewa Arab, but skin ɗin ba tasu ba ce ba. Ya ɗan rage ido yana ƙara kallon fuskata. Sai na kama ƙasan hijab ɗina zan rufe fuska, sai kuma na tuna hakan yana nufin buɗe cinyoyina. Sai na saki hijab ɗin na rufe da fuskata da hannuna. Ina jin shi yayi dariya kaɗan. "Please ki gaya min mana. It kept me awake at night. In yi ta tunani, har pictures ɗin girls from different tribes nake browsing ina comparing da taki fuskar da na riga na ɗauki hotonta a cikin zuciyata." Ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Na buɗe fuskata ina jin maganganunsa kamar busar sarewa a kunnena saboda daɗinsu. Amma na dage wajen ƙin nuna hakan a fuskata. Na ce, "Ka ce za mu yi magana. Ina ɗan sauri ne kar a zo ɗauka na a yi ta nema na. Wace maganar za mu yi?" Ya ɗan gyara zama da serious murya ya ce, "Taimako na zo nema gurin ki Jidda." Na ji gabana ya faɗi, na ce, "Taimako kuma? Wani irin taimako?" A take zuciyata ta fara lissafo min irin abubuwan da zan iya yi domin sa. Sai ya ɗan langwaɓa kai. "Ba ni da lafiya. Magani na zo ki bani." Na kalle shi da sauri. A idona sai na ga yayi kamar mara lafiyan gaske, kamar ya ɗan rame akan wancan ganin da na yi masa. Na ce, "Me yake damunka? Ni ba ni da magani ai. Kai ba doctor ba ne ba? Ka duba kanka mana." Ya ɗan yi murmushi still idonsa cikin nawa ya ce, "Na yi ƙoƙarin treating kaina na kasa. Har allura na yi wa kaina duk da ba na son allura, amma ban warke ba." Na ɗan yi shiru ina assessing maganar.
To ka faɗa mana a gida, sai a kai ka gurin wani likitan ya duba ka. Ni ai ban iya duba marasa lafiya ba. Me yasa za ka taho gurina? Ya sake faɗaɗa murmushinsa, idanuwansa suna sake yi min kyau. Na kasa ɗauke idona daga kansa. A hankali kamar mai raɗa ya ce, "Saboda kina da nasaba da abin da yake damuna." Ni ma na yi magana a hankali, "Zazzaɓi ne yake damunka ko mura? In zazzaɓi ne zan baka paracetamol. In mura ce kuma, nan ne yake min ciwo," ya faɗa yana nuna ƙirjinsa, ɓangaren da zuciyarsa take, "kuma bana iya bacci. In na rufe idona sai in yi ta ganin ki kina yi min murmushi irin wanda kika yi min ranan nan da kuna tafiya ke da Mufida. Shi ne na dawo in roƙe ki, Allah da Annabi ki sake min wani irinsa ko wanda ya fi shi. Wannan shine maganin ciwona, shine abin da zai warkar da ni, shine abin da ya saka yau na yi driving 7 hours straight don in ganki. Ina fatan ba za ki hana min ba." Na cire idona daga cikin nasa na mayar da su kan hannayena da absent-mindedly suke wasa da strings ɗin jakata. A raina ina tunani ko dai mafarki nake yi a cikin ire-iren mafarkan da nake yi nasa, amma it felt so real. Kalamansa felt as real as kamanninsa. "Please," ya kuma roƙo. "Please, kar ki ce na yi zuwan banza, ko fake smile ne a bani, ina so, amma na fi son real ɗin. In son samu ne a haɗa min har da dariya ko 'yar ƙarama ce." Ban san ya aka yi ba sai kawai jin murmushi ne a kan fuskata. Ban san sanda ne ba don zuciyata ba ta yi shawara da ni ba. Kawai ta bi umarninsa ne. Ajiyar zuciya na ji ya sauke mai ƙarfi. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawan sura. Jidda, Allah ya yi miki kyau, ki gode masa. Fuskarki da siffarki mai kyau ce sosai. Kuma yanayin yadda kike ta faman gyara hijab ɗinki da yadda kike maƙale a jikin ƙofar kaɗai ya saka na ji a raina cewa kyawunki ba physical kaɗai ya tsaya ba, har cikin zuciyarki ki kyakkyawa ce. Ni Umar Faruk na ga Hauwa Mai Jidda kuma ina son ta har cikin ruhina, ina son ki. Na yaba da komai da idanuwana suka gani. Ina kuma neman alfarmanki ki bani dama in gama sanin abin da ban sani ba. Ke ma kuma ki san duk abin da kike buƙatar sani daga gare ni. That's in abin da kika gani physically ya yi miki. Ya faɗa yana nuna kansa. Na kalle shi briefly na kuma mayar da idanuwa na kan band ɗina da nake ta jujjuyawa a hannuna. Ina ji na kamar ina yawo a cikin gajimare. Ya ce, "Mai Jidda, ki yi magana mana. Please, za ki bani dama? Za ki ba mu dama mu karanci juna? Sai kuma mu ga inda Allah zai kai mu. Me kika ce?" Na motsa bakina amma sai na kasa magana. To me ma zan ce mai? Ina son sa? Kuma abin da na gani na daga siffarsa ya yi min? Sannan ni ma ina fama da irin ciwon da yake fama da shi, kuma ni ma fuskarsa da murmushinsa su ne suke ratsa cikin bacci na a duk lokacin da na kwanta? Wannan shine amsar da na bashi, amma ba zan iya gaya masa ba. Kunya da kuma pride ba za su bar ni in gaya masa ba. At least not now. Na buɗe bakin sai kuma na mayar na rufe, ya ranƙwafo yana leƙa fuskata. "Ba za ki yi magana ba ko? Ni kaɗai zan yi kiɗa na kuma in yi rawa ko? To shi kenan. In dai za ki saurara kuma za ki kalla, I will gladly sing and dance for you. In dai har hakan zai sa ki ci gaba da yi min kyakkyawan murmushinki." Na sake yin murmushin sai kuma na kama hannun motar ina ƙoƙarin buɗewa. Na ji ta a rufe. Na juyo ina kallonsa. "Am I a prisoner?" Ya ɗaga hannu, "No, never. But at least say something mana, anything, please." Na ce, "Abba na zai iya shigowa makarantar nan a kowane lokaci. And you know abin da zai yi min in ya gani a cikin motar nan?" Ya girgiza kai, his face looking concerned. Ni kaina ban san abin da zai yi min ba. Din ba. Amma ba ƙaramin aikinsa ba ne ba gobe in ji an ɗaura min aure. Zai ce zan ɗauko masa abin kunya ne, but ba zan gaya masa haka ba, sai na ce, Zai shiga staff room ne ya aro bulala ya fito nan ya zane ni a gaban kowa, sannan ya saka ni a boot ɗin motarsa ya tafi da ni gida. Ya ɗan yi dariya sannan ya yi unlocking ƙofar ya ce, "That means akwai good upbringing. Masha Allah." Na buɗe ƙofar na fita, sannan na sunkuyo muna kallon juna na ce, "Allah ya kiyaye hanya." Ya ɗan ɓata fuska. Amsa ta fa, yanzu gobe in karɓa? Na girgiza kai, ba gobe ba. Nan da sati 2 ko wata 2 ko kuma shekara 2, depending on the mood ɗin da zan samu kaina a ciki. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Then I will make sure na yi keeping ɗinki as happy as possible har sai na samu amsata. Daga nan kuma, insha Allahu I'll keep you happy for the rest of our lives." Na matsa baya sannan na rufe masa ƙofa. Wannan ya hana min ganinsa saboda tinted glass ɗin motar. Amma shi na san yana kallo na. Sai na juya na fara normal catwalking ɗina, feeling his eyes on me. Fuskata ɗauke da maɗaukakin murmushi. Zuciyata tana screaming with excitement ta yadda har bana ganin gabana sosai. Da a ce ni kaɗai ce a wajen, da a ce baya kallo na, da tabbas na yi tsallen daɗi. Ban ankara ba sai ji na yi mun yi karo da mutum. Na yi saurin dawo da hankali na jikina. Ina ƙoƙarin ba da haƙuri sai na ga Mufida ce ashe. Ta bi ni da kallo, fuskar ta ɗauke da wani yanayi mai wahalar fassara. Wannan ya sa na ji murmushin fuskata yana raguwa. Na ce, "Mufida, ki je ku tafi. Sai na taho." Ta ce, "He is handsome, right? Kuma ya iya kalamai ko?" Na kalle ta sharply ina tunanin inda zan yi placing maganarta. Na ce, "Mufida, menene wai? Menene problem ɗinki? Ba kya?" Ta dakatar da ni ta hanyar ɗaga min hannu. Ba don na san Mufida ba, kuma daga labaran da take ba mu na gidansu na san cewa doctor yayanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Da zan iya yanke hukuncin cewa kishi take yi da ni. Maganar da ta yi ce ta goge wancan zargin, amma kuma ta dasa min wani sabon yanayi na daban. Yaya Umar yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da ni da shi. Yana daga cikin mutanen da nake so sosai a duniya. Ke kuma ƙawata ce da nake so a cikin ƙawaye. Ban san menene a tsakaninku ba, amma koma menene, no matter how it ended, ba na so in rasa ki a matsayin ƙawa. Yaya Umar ya yi relationships da yawa, kuma he has left a trail of broken hearts. I don't want yours to add to that. I don't want you to get your heart broken. Sai ta kama fuskata a hankali ta riƙe a hankali ta ce, "I trust you'll do the right thing." Sannan ta sake ni da sauri ta tafi inda yake jiranta. Ban juya ba har na ji ya tayar da motar, sannan na ji sun zo sun wuce. Na bi motar da kallo har suka je gate aka buɗe musu suka fita. A lokacin ne kuma motar Abba ta shigo ɗauka na, amma sai na ji duk murnar graduation ɗin da kuma murnar maganar doctor tana fita daga jikina kamar yadda motar ta yake fita daga makarantar. Wani ɓacin rai da waswasi yana replacing ɗinsu. Na rufe idona tare da jingina bayana da cikin bishiyar da take gurin. A hankali na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tunda muka fito daga makarantar na juya ina kallon gate ɗin, amma sai na ji bana jin wani excitement kamar yadda na yi tunanin zan ji. Na yi ajiyar zuciya tare da mayar da kaina na kwantar a jikin tagar motar tare da lumshe idona. Ba na son rasa ki a matsayin ƙawa. He has left a trail of broken hearts. You will do what is right. Waɗannan maganganun su suka ta min yawo a kaina. Muryar Yaya Tahir na ji, "Ban taɓa ganin wadda ba ta murna da zuwa gidansu ranar kandi ba sai ke. Unbelievable. Wai kuka kike yi ne?" Na ɗago kaina ina kallonsa sannan na kalli Yaya Muslim da yake driving. Na ɗan goge idona ina kallon hawayen da ban ma san sanda suka fito ba na ce, "Ina murna mana yayana, ina murna sosai da sosai. Kawai dai ina jin babu daɗi ne zan rabu da ƙawayena da na saba da su shekara da shekaru. Waɗansu fa shekarar mu 6 tare. Kaga kuwa ai sabon mai yawa ne." Yaya Muslim ya ce, "To ba kina da numbers ɗinsu ba? Ai za ku ke yin waya kuma kina za ki dinga kiransu, dukansu su ma za su dinga kiranki."
Ni yanzu few abokaina na secondary school ne nake da contact ɗinsu. Duk kowa ya riga da ya kama gabansa. Sai suka ci gaba da hirar abokai a tsakaninsu, tunda kusan duk abokanansu ɗaya. Ni kuma na koma na kwanta na rufe idona ina ganin fuskarsa. Smile please. Na ɗan yi murmushi sai kuma na ɓata rai. Shin da gaske abin da Mufida ta faɗa min akan yayanta haka ne? Ko sharri take masa? Amma kuma akan wani dalili za ta yi masa sharri? In kuma gaskiya ne, me yasa ta gaya min? Kamata ya yi a ce ai ta kare image ɗinsa a matsayinsa na yayanta, don na tabbatar cewa ta fi son sa a kaina. Amma dai whatever the case, warning ne ta yi, ya kamata kuma in yi wani abu a kai. Amma me zan yi? Ta ce ba ta so ya yi breaking heart ɗina. Abin da ya kamata ya yi shi na yi shi ne in nisanta kaina da shi don kar in faɗa cikin soyayyarta. But oops, I'm already in. Sai dai zan iya fita tun kafin in nutse har kai tun kafin in yi drowning. Menene abin yi?